Sojoji sun kashe 'yan bindiga fiye da 100 a Najeriya. Kenya ta kawo ƙarshen yarjejeniya da likitocin Cuba. Putin ya isa Kyrgyzstan domin ganawa da shugaban ƙasar. Ƙungiyar Hamas ta ce ta sako wasu 'yan Isra'ila da take tsare da su. Netanyahu ya ce duk wani mayaƙin Hamas sunansa matacce.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta kashe 'yan bindiga fiye da 100 a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan babban hafsan sojin Najeriya Janar Christopher Musa ya umarci dakarun su bi 'yan bindigar har maɓoyarsu don kawar da su. Rahotanni sun ce sashen sojin sama na rundunar Operation Hadarin Daji ce ta yi wannan aiki bayan samun bayanan sirri da ke nuna cewa 'yan bindigar suna kan hanyar su ta kai hari a wani ƙauye. Majiya daga rundunar sojin ta ce dakarun rundunar sun yi amfani da jirgin sama wajen kashe 'yan bindigar da ke tafiya cikin ayari da mashinansu a yankin Ɗan Sadau na ƙaramar hukumar Maru. Akwai kuma raunata wasu 'yan bindigar da dama a yayin arangamar da suka yi da sojojin Najeriya. Wannan na zuwa ne ƙasa da kwana guda bayan da babban hafsan sojin Janar Christopher Musa ya umarci dakarun nasa su gaggauta kawar da 'yan bindigar da ke addabar al'ummar ƙasar, musamman a jihohin arewa maso yamma. Ƙasar Kenya ta ce za ta kawo ƙarshen yarjejeniyar shekaru 6 da ta baiwa likitoci Cuba fiye da 100 damar yin aiki a asibitocin ƙasar. Ministan Lafiyar Susan Nakhumicha ta faɗa a ranar Laraba cewa matakin zai taimaka wajen magance ƙalubalen da ma'aikatan kiwon lafiyar Kenya ke fuskanta, ciki har da rashin samun ayyukan yi. Yarjejeniyar shekarar 2017 ta kafa wani shiri na musamman wanda likitocin Cuba za su taimaka wajen cike giɓin da ake samu a asibitocin gundumomi, yayin da 'yan Kenya kuma za su je Cuba don samun horar da likitoci na musamman. Har ila yau, akwai fargabar cewa gwamnatin Kenya na biyan ƙwararrun likitocin Cuba fiye da likitocin ƙasar, duk da cewa wasu likitocin da aka horar a cikin gida da ba su da ayyukan yi. Likitoci da sauran ma'aikatan lafiya dai a ƙasar Kenya sun sha shiga yajin aiki domin neman ƙarin albashi da kyautata yanayin aiki da kuma ƙarin likitoci. Kafofin watsa labaran Rasha sun ce Shugaba Putin ya isa Kyrgyzstan a ziyararsa ta farko zuwa wata ƙasa tun bayan da Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya ta bayar da sammacin kama shi. A watan Maris ne aka ba da umarnin saboda zarginsa da kashe yara daga Ukraine zuwa Moscow bayan ƙaddamar da yaƙi. Putin zai gana da shugaban Kyrgyzstan Sadyr Japarov ya kuma halarci taron ƙasashen tsohuwar Tarayyar Soviet. Kyrgyzstan dai babbar ƙawar Rasha ce, amma ba ta amince da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ba. Ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa ta ce ta sako wata 'yar Isra'ila da 'ya'yanta biyu da take tsare da su tun bayan hare-haren da ta kai ranar Asabar a cikin Isra'ila. Har yanzu ba a tabbatar da sanarwar da dakarun na rundunar Qassam ta Hamas suka fitar ba, kuma wasu kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun yi watsi da sanarwar, suna cewa dama can ba a yi garkuwa da matar ba. Tashar talabijin ta Al Jazeera da ke Qatar ta yaɗa wani bidiyo da ta ce yana nuna sakin matar da 'ya'yanta.
A bidiyon an ga wata mata tana tattara kayanta da na 'ya'yanta a filin Allah Ta'ala daidai kusa da wata katanga, ga kuma wasu mayaƙa biyu ɗauke da makamai suna mata rakiya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce duk wani mayaƙi na Hamas sunansa mataccen mutum bayan taron farko na sabuwar gwamnatin gaggawa ta ƙasar. Netanyahu da ɗan adawa Benny Gantz, tsohon hafsan soji, sun haɗa gwamnatin haɗaka domin tunkarar yaƙi a ranar Laraba, inda suka aje adawar da take a tsakaninsu ta siyasa. Gantz ya ce lokaci ne na yaƙi kuma sabuwar gwamnatin da aka kafa a shirye take domin ta shafe Hamas daga doron ƙasa. To sai mu ce Allah ya kyauta, labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɗaure, nake cewa da ku mu wani lafiya.